Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun shiga babban birnin tarayya wato Abuja sun aikata wata mummunar ɓarna bayan sun kai farmaki. Kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi sa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun shiga babban birnin tarayya Abuja sun yi garkuwa da mutane. Sabon harin 'yan bindiga ya jefa al'ummar gidajen yankin Bijimi da ke Abuja cikin firgici, inda aka yi garkuwa da mata shida da kuma namiji guda ɗaya. Mazauna yankin sun tabbatar da cewa 'yan bindigan ɗauke da AK-47 sun shiga gidaje guda biyu sun kuma buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Wannan hari ya faru ne duk da umarnin ministan Abuja na ƙara tsaro wanda ya haɗa da jibge ƙarin sojoji, DSS da kuma 'yan sanda. Fargaba ta sake dawowa ne a yankin Kawu da ke ƙaramar hukumar Bwari da ke garin Abuja bayan da waɗannan 'yan bindiga suka kai sabon hari a daren ranar Laraba. An rawaito cewa 'yan bindigan sun yi garkuwa da mata shida da kuma wani saurayi ɗan shekara 16 a wannan harin da suka kai. Wannan na zuwa ne ƙasa da kwanaki 3 bayan da ministan Abuja Nyesom Wike ya umarci jami'an tsaro su ƙara tsaurara tsaro a iyakokin birnin tarayya, kamar yadda rahoton jaridar Daily Trust ya rawaito. Rahotanni sun nuna cewa mazauna yankin sun shiga ruɗani bayan 'yan bindigar sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi kuma suka ci ƙarfin 'yan banga da suka yi yunƙurin kawo musu ɗauki. Wani mazaunin garin Kawu mai suna Suleiman Shu'aibu ya tabbatar da cewa harin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:47 na daren ranar Laraba. Suleiman ya ce 'yan bindigan ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 sun shiga gidan Bijimi, suka kutsa cikin gidaje biyu suka kuma yi harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa. A cewarsa, mata shida da saurayi ɗan shekara 16 ne aka tafi da su, kuma dukka matan suna tsakanin shekaru 17 zuwa 23, inda ya ce ɗaya daga cikinsu 'yar ƙanwarsa ce. Misalin ƙarfe 9:53 na dare ne aka kira mu cewar 'yan bindiga sun shiga gidan Bijimi sun tafi da mata shida har ma da ɗan uwar ƙanwata. Mutane sun riƙa gudu domin tsira, kamar yadda ya bayyana. Suleiman ya ce wasu 'yan banga sun yi ƙoƙarin daƙile harin amma sai suka ja baya saboda ƙarfin makaman 'yan bindigan ya fi nasu, in ji rahoton jaridar Vanguard. Har yanzu masu garkuwar ba su kira iyalan wanda suka sace ba, kuma a cewar Suleiman, mazauna garin sun fara yin gudun hijira saboda tsoron ƙarin hare-hare a nan gaba. Yanzu haka dai ana jiran jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan garin na Abuja, wato SP Josephine Adeh, game da lamarin. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe kamar yadda kuke gani.
Wannan labarai da abubuwan da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don Allah ku yi comment, ku faɗi albarkacin bakinku dangane da al'amarin da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.